أعمالنا ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin rayayyu masu lafiya daidai gwargwado a wannan rana, rana mai albarka, ranar Juma'a, daren Asabar, 3 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1447, wanda yake daidai da 20 ga watan biyu, miladiya shekara 2026. Muna ƙara yi wa Allah godiya, godiya maras adadi, da ya bar mu cikin addinin Musulunci bisa tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ta musamman ga mamatanmu, musamman shi babban malaminmu, uba a gare mu, Dr. Idris Abdulaziz. Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsa, da shi da dukkanin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a wanda suka yi wafati, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma da muke baya, Allah ya kyautata namu ƙarshen, ya sa mu samu kyakkyawan cikawa, mu samu kuma kyakkyawan makoma. Kamar yadda aka saba a irin wannan lokaci, muna bibiya na ma'anan ayoyin Alƙur'anin Allah, wanda muke cikin Suratu Yunus. Jiya mun tsaya a aya ta 17, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana cewa babu wanda ya fi girman zalunci sama da mutumin da yake ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala, bi ma'ana yake ƙaryata ayoyin Allah, ko kuma ma yake yi ma Allah ƙarya, ya ƙirƙiri wani abu ya ce daga Allah ne bayan ba haka ba ne, ko kuma Allah ya faɗa ya ce Allah ba daidai ya faɗa ba. Allah ya ce wannan mutum ya fi girman zalunci. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 18 cikin Suratu Yunus. In na 17.
18 ne.
Mun yi 17.
An yi 17. Shine faman azlamu kenan.
Shine faman azlamu. Yau da mu tashi 18.
Wa ya'buduna.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Jazakumullahu khairan. Aya ta 18 aya ce da take magana akan bautan gumaka da kuma raye cewa waɗannan gumaka wai za su yi ceto banda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ya'buduna min dunillah, suna bautawa wani Allah, suna bautawa koma bayan Allah, ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, wanda ba zai iya cutar da su ba, ba kuma zai iya amfanar da su ba.
Wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah, suna kuma cewa waɗannan su ne masu cetonmu a wajen Allah. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu, shin yanzu kuna ba wa Allah labari ne na abin da shi bai sani ba? Fis samawati wala fil ard, wannan labarin da kuke ba mu Allah da kuke ganin bai sani ba abin da ke faruwa a cikin sammai da ƙasa. Wai yanzu a cikin sammai da ƙasa har akwai abin da Allah bai sani ba wanda kuke ba shi labari a yanzu? Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata a gare shi, ya ɗaukaka, amma yushrikun, daga barin abin da suke ma Allah tarayya da shi. Wannan aya ce da take nuna abubuwa da yawa. A karan farko, Allah subhanahu wa ta'ala yunkiru Allah ta'ala ala al-mushrikin amrayn. A wannan aya Allah yana inkari ma mushrikai abubuwa guda biyu. Allah yana inkarin abu guda biyu wa mushrikai. Na farko, ibadatul asnami, yana inkarin bauta wa gumaka da suke yi. Na biyu, wa ja'alaha shufa'a lahum inda Allah, da kuma sanya waɗannan gumaka da suke yi a matsayin masu ceto a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ga bautansu, ga kuma me da su za su yi ceto. Dhannina annahum tanfa'uhum shafa'atuha inda Allah, wai suna zaton wai ceton waɗannan gumaka zai musu amfani a wajen Allah. Fa akhbara ta'ala annaha la tadur wa la tanfa'. Allah sai ba da labari cewa gumakan nan ba sa iya cutarwa, ba sa amfanarwa. Kuma wannan abin ya faru a lokacin Annabi Ibrahim, jagoran shugaban masu tauhidi, lokacin da ya shirya warware makirci da nuna ma masu bauta musu cewa suna bauta wa waɗanda ba su cancanta ba ne. Lokacin da suka juya suka tafi, Annabi Ibrahim ya je ya samu waɗannan gumaka, faj'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Ya mai da su, ya yi gutsi-gutsi da su, ya kakkarya su. Kuma kakkarya su da yayin nan yayi da manufa ne, saboda idan sun dawo wajen gumakan suka ga abin da aka yi ma gumakan, su tabbatar da cewa to ashe wanda bai iya kare kansa ba har zai kare waninsa. Kaga ai mai hankali kawai ke iya wannan lura. Amma kuma suka dawo, da ke basira ta tafi, ƙwaƙwalwa ta cushe, sai kuma suka zo suna ƙoƙari su ba da kariya ma gumakan, wanda da kai da Allah wa ya kamata ya ba mu wani kariya?
Allah ya kamata ya ba mutum kariya.
Na'am?
Allah ya kamata ya ba.
Allah shi ya kamata ya baka kariya. Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Idan Allah yana neman ka, ba wanda ya sai baka mafaka. Amma idan wannan neman ka fa, Allah ne kaɗai zai baka mafaka. To wai sai aka waye gari wanda wai ake bauta masa, wai kuma yau shi ake neman abi masa kadi. An je an kakkarya shi, an yi gutsu-gutsu da shi, ana neman wanda ya masa wannan ta'annutin.
Man fa'ala hadha bi alihatina innahu la.
Qalu man fa'ala hadha bi alihatina. War suna tambaya wai waye mu allolin mu wannan? Kai yanzu zaka buɗi baki ka ce waye mu Allahnka kaza? Ba zai yiwu ba. Saboda huwa alqahiru fawqa ibadihi. Allah, Allahnka, Allah na yana sama da bayi. To shine su a nasu zaton wai waɗannan alloli za su masa amfani a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya nuna cewa ababen da ba za su iya cutarwa ba, ballantana ma amfanarwa. Wala tamliku shay'an, ba su mallaki komai ba, ba abin da gumakan nan suka mallaka. Gwara kai ma ka mallaki wani abu, zaka iya shirya makirci da makida da cutarwa ma wani, kamar yadda zaka iya bada wani abin da zai amfanar da wani. Amma gunki ba zai cutar ba, ba zai amfanar ba. La yadur wa la yanfa'u. Kamar dai gawawakin nan wanda ake bauta musu ke cikin rami yanzu, ba za su iya amfanarwa ba, za su iya cutarwa ba, ba za su sa a yi ruwa ba. Wani ya ji na cewa, ya Shehu, man fetur ya mana tsada, litan mai ya kai kaza, ka sauke shi.
Yana gaya ma shehu, shehu kuma baya ji, ba kuma zai ji ba.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Na'am.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Jazakumullahu khairan. In
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل الأنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت الأنكبوت لو كانوا يعلمون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. In kun kiraye su, kun roƙe su, ba ma za su ji roƙon naku ba. Walau sami'u, a ɗauka ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Kamar dai mutumin da dannauta ya danne shi, zaka je yana ta kiranka, amma zaka ji kiran ina? Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. A ran tashin kiyama kuma za su ce su ba sa ku su kuka kira su ba, ba su suka ce ku kiraye su ba. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce ba mai baka labari kamar da za mu baka, ba masani kamar in Allah subhanahu wataala. Wannan aya ko ayoyi suna nuna maka cewa kada ka sha wahalan kiran matacce, domin ko ka kira shi ba zai ji ba, ko ya ji ba zai amsa ba. Allah ya sake cewa mathalul ladina takhadhu min dunillahi awliya'a, misalin waɗanda suka riki wasu Allah a matsayin alloli, abun ababen bautansu, kamathalil ankabuti, kamar ka ce gizo-gizo ne, ittakhadhat baitan, wanda ya kera gidansa. To sai Allah ya baka misalin irin gidan gizo-gizo, wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut. Allah ya ce mafi rauni na gidaje da ka sani a ban ƙasa babu kamar gidan gizo-gizo. Amma laukanu ya alamun, da sun sani. Gidan gizo-gizo ne, kana taɓa shi ko da tsinke zai tsinke, kana ko hannu ka saka sai ga ya zama gari. To gidan da bai iya tsare mai shi ba shine zai tsare ka? Kaga ai ba zai yiwu ba. Shi yasa qala rawi, Allah ya masa rahama, yake cewa duk wanda ya fake a bayan waɗannan waliyan, waliyan boge, waliyan ƙaryan, ya ce daidai yake da wanda ya fake a bayan gidan gizo-gizo. Saboda in ka ɓuya ana neman ka, ka ɓuya? Ka gani ba ka ɓuya ba. Ko ruwan sama ake yi, ka zo ka ce da ka sunkuya ƙarƙashin gidan gizo-gizo, zai kare ka? Ba abin da zai maka. Shi yasa babu wanda ya kai Allah iya buga misali. Ka duba duk gidaje ana yi, amma duk in ka ɗauko, wallahi ba za ka samu lalataccen gida kamar gidan gizo-gizo ba. To wanda ya riƙe wani Allah kamar wanda ya riƙe gidan gizo-gizo ne. Kaga gwara maka bashi, ya fi maka alheri. Ta haka ba su mallaki komai ba, tare da cewar a lokaci guda duk da fa suna bauta motsin, amma kuma sun tabbatar da ikon Allah, sun tabbatar da Allah shine mahalicci. Kaga warwaran kai. Allah yake cewa la in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Sai ɗayan ma wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda
وسخر
la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Na'am, haka ne. Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayoyi yana cewa inda zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, za su ce maka Allah ne.
Ko kuma sai maka wanda ya halicce su shine al-azizu mabuwayi, al-alim kuma masani, ko? Abin da su gaya ma kenan. To amma tunda sun yarda shine ya halicci sammai da ƙasai, kenan ai shi cancanta abota masa, kuma sai ya ba da iko a yi ceto kafin a yi. In kuma za a yi kira, shi ya kamata a kira ba waninsa ba. To amma sai aka samu akasi, so idan za su kira, za su kira wani ne ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa ma mala ya ce fahum yaz'umuna wujuda qudratin lil asnami ala an-naf'i wad-dar. Suna raye cewa wai gumaka suna da iko na cutarwa da amfanarwa. Wa annaha wusata tamliku ga Allah kusanci. Yanzu akwai wanda ya kusantar da kai zuwa ga Allah in banda wanda Allah ya turo shi? Wa Allah ya turo? Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine kadai abun bi. Shine Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi shi kun shiryu. Kuma yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi ya kasance gare ku daga annabi. Shi kadai ne, banda shi ba wanda zaka bi ido a rufe, babu shi. Wanda ka bi shi ka rufe idan ka bi shi, kana cikin hatsari, kana cikin cakwakiya. Sai ka fahimci cewa shi din yana iya daidai, yana kuma iya kuskure. A rawaito An-Nadr bin al-Harith yake cewa wai idza kana yawmul qiyamati shafa'at li allatu wal Uzza, wai ran tashin kiyama wai ko da ma na shiga hatsari, da Lata da Uzza su da su cece ni, su da su kama ɗauki. Lata da Uzza gumaka, wai su da su kama ɗauki. Duk filin lahira ba wanda ya sai kama ɗauki in ba Allah ne ce kama ɗauki ba. Kawai maganar gaskiya kenan. Da haka da suka faɗi haka, sai Allah sai ya ce ka tambaye su. Shine faraddallahu alaihim biqawli, sai Allah ya musu martani da faɗinsa cewa qul atunabbi'una Allah, shin ashe yanzu kuna ba mu Allah labari ne? Ai qul ayyuhar rasulu lahum, ya kai wannan manzo ka gaya musu, la dalila lakum ala ma tad'un, ba ku da dalili akan abin da kuke kira. Atukhbiruna Allah bima la wujuda lahu fis samawati wala fil ard, yanzu har kuna ƙoƙarin ku gaya ma Allah wai akwai wani abin da yake sammai da ƙasai wanda Allah bai san shi ba. Wa ma la ya'lamuhu min ha'ula'i shufa'a, kuma wai akwai abin da Allah bai sani ba wai na waɗannan abin da kuke ganin cewa su za su cece ku. Shin yanzu har akwai wani wanda zai yi ceto wanda Allah bai san shi ba? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Allah yake cewa wane ne sai ya ceto a wajen Allah in ba izinin Allah? Akwai shi? Ko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba zai yi ceto ba sai Allah ya bashi. Ishfa tushaffa, was'al tu'ta. Roƙa a baka, ka nemi ceto a baka ceto. Wanda inda a ce yana da ikon yi ceton kafin a bashi, da ba zai zo gaban Allah ya sujuda ba. Tunda mutane sun shiga halin kaka na kayi, sun je wajen annabawan nan, musamman mursalan nan, kowa ya ce ba zai iya ba. Suka taho wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna gaya masa, sai ya ce ana laha, e daman an bani tawace. Sai kuma ya je roƙa. Da kawai sai ya ce ku je na cece ku, kawai ya ce an wuce wajen, kowa ya kama hanya ya je ci gaba da hidiman gabansa. Amma bai haka ba, sanda ya je roƙa. Don haka wannan yake na maka cewa ka fa sani ba ka fa da mai ceto in banda Allah subhanahu wataala, sai kuma wanda Allah ya yarda ya ceto. To in ma ceton ne, mu muna roƙon Allah ya sa cetonmu a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kai yadda Allah ya sa cetonka a hannun waɗannan waliyan bogen, ka shiga uku, dan wallahi ba za su cece ka ba. To su ma yaushe suka sha ballantana kai? Su ma yaushe suka sha ballantana kai? Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard Kuna so ku ba mu Allah game da labarin da bai sani ba a ban ƙasa ne? Ba wanda ya sai ga mu Allah abin da bai sani ba. Alimul ghaibi ne wa shahada. Ba abin da Allah bai sani ba. Allah ya san hatta abin da ke cikin duhun ƙasa, ƙasan bakwai, Allah ya san shi. Allah ya san abin da ma bai ma faru ba zai faru. Alimul ghaibi wa shahada. Thumma nazzaha Allah ta'ala nafsahu al-karima. To sai Allah ya tsarkake kansa an shirkihim wa kufrihim, daga shirkansu da kafircinsu. Sai ya ce subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka. Waɗansu siffofi ne wanda Allah ne kaɗai yake da su. Subhana, ya tsarkaka, sa'annan kuma ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikuna, daga abin da suke mai tarayya da su. Ai tanazzaha Allah wa ta'azama wa ta'ala uluwan kabiran. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka, ya girmama, ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma, amma yushrikuna bihi min ash-shufa'i wal wasata, daga abin da suke mai tarayya da su na masu na gumaka da kuma wanda suke ganin cewa su ne za su ga tsakiya tsakaninsu da Allah. Fa huwa munazzahun an ishrakihim wa an shuraka'i alladhina yushrikunahu bihi. Da haka Allah ya tsabtata, ya tsarkaka daga barin abin da suke yi ma Allah tarayya da su na gumaka. Wanda zai riki abin wanda zai cece shi, ko kuma wanda zai nemi wanda zai cece shi ya nema a wajen Allah subhanahu wata'ala. Idan ka ce wasu za su cece ka, to lallai ka bar tafarkin gaskiya, ka kama tafarkin bata. Allah ta'ala ya tsare mu. Na'am.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Jazakumullahu khairan. To a ayan da ta wuce Allah ya mana magana akan shirka da kuma yadda ake haɗa Allah da wani. To akwai alaka tsakanin ayan da ta wuce da wannan aya. Allah ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahida. Mutane da ba su kasance ba, wa ma kana nasu illa ummatan wahida, mutane ba su kasance ba a baya face al'umma guda. Fakhtalafu, sai suka zo suka sassaba. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, da ba don wata kalma da ta gabata daga Ubangijinka ba, laqudiya bainahum, da an yi hukunci a tsakaninsu, fi ma fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke saɓani. Wannan aya take nuna maka cewa Allah asali abin da ya halicci al'umma akai shine dunkulewa, tattaruwa guri guda, ba rarrabuwa ba. Kenan alakan wannan ayar da ayar da ta gabata, abin da ya jawo ake yi ma Allah abokin tarayya shine rarrabuwa. Da an dunkule akan musulunci, da ba za yi ma Allah abokin tarayya ba. Duk wasu bidiyoyi da kaga suke fitowa yanzu, sakamakon me? Rarrabuwa. Sakamakon rarrabuwa na wasu ƙungiyoyi marasa ma'ana, sa'annan kuma da wasu kwamatala da ake a cikin ƙungiyoyin na son rai da son kai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya haramta ƙungiyar. Duk waɗannan ƙungiyoyin da kake kallon su, musamman wanda ake jingina su zuwa ga addini, sa su a kwandon shara shi yafi sauƙi a samu zaman lafiya. Domin ka ɗauko tarihi tun daga aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama har zuwa kan ƙurunul mufaddala guda ukun nan, babu wata ƙungiya ɗaya da ake tafiya a kanta wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala face sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba wata shiriya da al'umman baya za ta hau ta tsira sama da shiriyar da al'umman farko ta hau ta tsira. Duk wanda ya ce maka yanzu wai sai akwai wata ƙungiya kafin a bauta wa Allah a ƙarƙashinta, to wannan ya gaya maka ƙarya, Kuma ya faɗi son zuciyarsa, sai ka tambaye shi, akwai wanda suka samu tsira kamar mutanen farko? Khairun nasi qarni, Nabi sallama yake cewa mafi alkhairin mutane su ne alƙarni na, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo bayan su, sai wanda suka biyo bayan su. Kaga sahabbai, tabi'ai, ka iya cewa ma hala da atba'u tabi'in, dukkan su babu tarihi da aka naɗa wanda ya nuna cewa sun bauta wa Allah ƙarƙashin wata ƙungiya, babu. To shi yasa Allah ya ce mutane da a dunkule suke al'umma guda, amma daga baya sai suka rarraba. Allah ya raba mu da rarraba. Munasabar kenan, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa kana baina Adama wa Nuh, ya kasance tsakanin zamanin Annabi Adam da Annabi Nuh asharata qurun, ƙarni 10 ne. Kulluhum ala al-islam, dukkanin qurun guda 10 nan suna kan musulunci. Thumma waqa'a al-ikhtilaf bayna an-nas, sai saɓani ya zo ya shiga tsakanin mutane. Wa ubidatil asnam wal andad wal awthan, sai aka waye gari ana bautan gumaka da kishiyoyi da ababen bauta wanda ba Allah ba. Fa ba'atha Allahu ar-rusula bi ayatihi wa bayanatihi wa hujajihi al-baligha wa barahinihi ad-damiqa. Sai Allah subhanahu wataala ya aiko manzanninsa da ayoyinsa da hujjoji wanda suke a bayyanannu masu ƙarfi, wanda suke yanke hanzari ma duk wanda ya saurara. Allahumma sai dai kawai wa batacce, li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Saboda wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wanda zai rayu ya rayu bisa hujja. Kaga yanzu ba wanda ya sai ce ba a turo manzo ba. Ma ja'ana min bashirin wala nadhir, faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Mai gargaɗi mai wa'azi ya zo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani ya zo, ba wanda yanzu ce sako bai cin masa ba. To sai aka zo aka samu rarrabuwa, aka samu saɓani, wanda wannan saɓanin shi yake haɗa faɗa tsakanin masu kallon alƙibla guda. Wannan ya ga in baka cikin ƙungiyarsa kai kamar maƙiyi ne a wajensa, kai kuma da baka cikin ƙungiyar tasa kai ma a wani lokacin sai kaga cewa to shi ma kamar ya zama abokin gabanka. Duk haka ake. Amma inda ba ƙungiyar da duk wannan hayaniyan ba a same ta ba. Da kowa in ka ga musulmi ɗan uwanka da ka ji daɗi, za ka yi farin ciki, kamar yadda Annabi sallama ya faɗa cewa mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid. Yace misalin abin da ke tsakanin mu'minai na rahama, tausayi da ke tsakanin su juna, da tausasawa da kuma yafiya da soyayya, ya ce kamar misalin gangan jikinka ne, gangan jikin da ya haɗa kayi da hannaye da sawaye da sauran sassa. Idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'ir al-jasad bis-sahri wal humma. Da zaran gaba ɗaya ta samu rashin lafiya, sai sauran gaban masu amsa ta hanyar rashin barci da zazzaɓi. Idonka ne yake ciwo, amma sai ga jikinka ya ɗau zazzaɓi. Kanka ne yake ciwo, jiki ya ɗau zazzaɓi. Ƙafanka ne yake ciwo, kai ya ɗau ciwo. Duk dai abun ka ga bacci. Wanda tunda ba ido ba ne yake ciwo, hannu ne, ya kamata ido ya samu bacci, amma ba zai iya bacci ba. Sai aka waye gari wannan rarraban ya jawo fitintunu, ya jawo bala'i. Kuma babban misali, yanzu ka ɗauki wahalan da Dr. Idris Abdulaziz samu, wallahi ba wai dan ya ce Allah biyu ba ne, ko haka ne? Wallahi ba ya ce wai dan Allah biyu ba ne, ba dan ya ce wai wani shehi ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba dan haka ba ne. Wai saboda ya ce Allah ɗaya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ya kamata a bi, amma kuma ba a ƙarƙashin ƙungiya ba, shi ne kawai laifinsa. Sai aka waye gari aka masa ca, Aka cutar da shi ta kowane angle. Yanzu ka ɗauki lokacin da aka yi shi kotu, Allah ya masa rahama. Yana kamanceceniya saboda gaya maka ta farkin idan ka hau kullum wai ana so wai fa wai sai in ka dawo cikinsu, ko da arna ne ko da musulmai ne ɗan ƙungiya, in dai ka samu matsala su, to wai dole fa sai in ka dawo cikinsu kafin a fa yadda da kai. Walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi' millatahum.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi' millatahum. Da Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka bi tafarkin su. In dai kana so ba Yahudi ya yadda da kai, to sai ka zama ba Yahudi. In kana so Nasara ya yadda da kai, sai ka zama ba Nasari. Idan kana so ɗan APC ya yadda da kai, ka zama ɗan APC. Ko ba haka ba ne? Haka in kana so ɗan PDP ya yadda da kai, sai ka zama ɗan PDP. Da haka yasa ka ga wasu sun yi katobara, sun yi masha'a a wata fatin, an fara kawo musu hari, da zaran sun yi decamping, sun koma wancan fatin mai ƙarfin, sai ga kuma shiru, case ɗin ya mutu, case close. Ko ka ji wani gwamna an zugo 'yan majalisun jihansa su tsige shi, da zarar an samu wani negotiation tsakanin shi da shugaban ƙasa, sai ka ji an ce an fasa. In kana sauran labarai, duk abin da ke faruwa kenan yanzu. Sai a zo ta kasa a turo maka wasu, to kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, EFCC, ICPC, DSS, waye da waye suna jiran ka, kana sauka, amma rufin asirinka ka dawo fati kaza, kana dawa shikenan an wuce wajen.
DSS.
To haka in bid'a, idan dai ka samu saɓani da su, su da su yi ƙoƙari su samu kafa da mafaka ta yadda za su kama ka, sai su haɗa kai sai a kama ka. Idan an kama ka, to ba za ka fito ba, sai ce sharaɗin shine sai in wani daga cikinsu ya zama garantanka.
Na'am.
Ba ka kai ma Dr. Rizal da su ne aka ce sai ya samu ɗaya daga cikin wannan jagororin ƙungiyan ya zamanto shine garantansa. Haka Malam Jamilu shi ma yana jin haka aka sa masa. Yanzu an ba da beli, an ce sai an samu wani limami daga cikin ƙungiyar Izala. To da Allah ka gaya mun, da Allah, what is the reason behind a ce wai ɗan limamin Izala shine zai ba da, zai karɓi belinka?
Gaskiya babu shi da mace ko kaɗan.
Me hikimar? A gaya mana hikimar. Na? Wallahi ni dai ban ga hikimar ba. Akwai hikima? To malam, me hikimar?
Hikimar shi ne, ai an san akwai matsala tsakanin mu.
An san akwai matsala tsakaninmu da su.
Idan kai
To amma kafin ka ci gaba, wace irin matsala ce? Saboda mu san wace irin matsala ce.
Da su ƴan ƙungiya, saboda mu tare da su.
A ba ma tare da su? Ta ina ba ma tare da su?
A ƙungiyance.
A ƙungiyance, mu ba ma ƙungiya. Jamil.
Aka akwai bambanci kenan.
A akwai babba ma. To wannan shine kenan hikimar. Cewa kenan to yanzu mu da sa hakan zai sa kenan mu koma ƙungiyan kome.
Ai, an zuwa.
Na.
Wannan bambanci shi ne, sakamakon wannan bambancin, ai muna so ka sakamakon wannan bambancin. Kuma ba su da su musulmi ne, ba su.
Sakamakon wannan bambancin, mu mun ce ba ƙungiya musulunci. Su kuma sun ce akwai ƙungiya musulunci. Kenan kaga in mun fito mun ce ba ƙungiya, muna su kansu.
Don haka yanzu ga matsala ta taso idan Yawa, idan muna so sai aka haɗa cewa su su yi belin mu, su kai suka yi belin mu.
Ga matsala ta taso.
To Ba za mu sake cewa kuma
Kaga bakin mu zai rufe. Ƙungiya ba addini ba ne.
In ban mun ce ƙungiya, in ban ka za ku ce ƙungiya ne, to shi ke sai a janye belin.
Sai a janye belin. Hikimar ita ce yadda malam ya faɗa, tunda mu mun ce ba ƙungiya, kuma muna suka, kuma ba dare ba rana sai mun faɗi haka. To sai a ce to ba za sa mana takunkumi. Takunkumin shine ɗaya daga cikin ƙungiyar shi ya belin mu. To idan ya belin mu, ai kaga za mu ji tsoron kare belin, saboda kada mu zo mu sake cewa ba ƙungiya, sai to ya janye belinsa, mu koma halin da muke ciki. To malam ya ce wannan ita ce hikimar. To ai ba hikima ba ce. Eh, yasa ce ai ba hikima ba ce. Wannan ba hikima ba ce. A ce wai ba za ka gamsar da mutum da dalili da hujja ba sai dai da ƙarfi. Ba za ka sa ya fahimce ka ta hanyar dalili, ka ce masa annabi ya ce a yi ba, ka ce masa sahabbai sun yi ba, wai sai dai in ya shiga wata fitina ka ce to sai dai ya kai ka yi belinsa saboda ya ja baki ya shiru a kanka. Ba hikima kwata-kwata, ba hikima. Haka na fi ganin a koma kan abin da ya tabbata na musulunci, shine shari'a ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. A koma asali, shine dunkulewa, haɗewa, a haɗu guri guda, na ganka ina farin ciki, ka ganni kana farin ciki. Kada in je ina maka bita da kulli ko kana mu saboda wata abar da ba musulunci ba ne, sai dai ka ce kawai a'a, ana aikin musulunci a ciki. To ai kai baka buƙatan ka nemo wani abun da za ka hidimta musulunci da shi, an riga an baka ai, ba ya ka ƙirƙiro ba. Ai annabi sallama ya riga ya baka abin da za ka hidimta musulunci, shine alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin mahdina min ba'di, tamassaku biha wa 'addu 'alaiha bin nawajiz. Shikenan. Haka wannan babu buƙatar a ce wai sai an ƙirƙiro wani abin da za a bauta wa Allah da shi ko za a hidimta wa addini da shi. Kawai tirsasawa ne. Sai dai kuma ni imani na shine shi dakta ba zai taɓa lamuntan irin wannan ba. A ba zai lamunta ba. Ai zamani ne na demokradiyya, kana da ‘yanci ka bi duk matakaiya na shari'a da ake bi don aje a sauya maka. Hatta kotun ana shari'a kana da maka ce kana ganin ba dama adalci ba, ka canza. Hatta alƙalin kaga cewa ba zai ma adalci, kana dama ka ce kai wani alƙalin kana ganin ba zai ma adalci ba, a canza maka. Haka nan sharuɗan belin kana dama kai applying for a canza maka sharuɗa kaza ɗin nan, akwai matsala da nake ganin zai faru saboda kaza kaza kaza, na ka canza mu. Kawai a rubuta a nemi canji, ba lalle sai an ce wani limamin ƙungiya ne wai zai ba da beli ba. A ai la ikraha fi din, ba a tilas ga addini, ba lalle dole sai an sa ka zama dan ƙungiya ba. In kuma haɗin kai ne, akwai abin da zai haɗa kai kamar kitabu wa sunna? In har ana so haɗin kai ne tsakani, to a sa a kitabu wa sunna, a zo a yi zama a duba a ga shin ta ina ne ƙungiyar ta shigo da har da a ilzimta wa mutane sai sun shige ta, kuma ta ina ne ƙungiyar ta zamanto take haɗa kai ba raba kai ba. Sai a duba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya musu mafita, mu kuma Allah raba mu da ƙungiya da ƙungiyanci. Amma ba duk da haka ba, duk da hakan nan ku daga za mu fito mu yi muƙabala fa da su, za mu fito mu yi martani, amma wani sai fito ce maka ai mu ba ma fahimci sunnan ba mu, eh wallahi, sai ce maka mu ba ma fahimci wannan tafiyar ba. Wai mu ne da ce wai mu ban fahimci wannan tafiyar ba. Rika shi. Allah bai tsama yanzu kai kana ganin kai kaya da mu ban fahimci tafiyan wannan wajen majalisin ba. Kana ganin ban fahimta ba?
Eh, kuna ganin ban fahimta ba. Ai ƙarshen fahimta, shi mai wajen littafi ya ɗauko ya ba mu, ya ce mu karanta, wallahi ya san mun fahimta ne. Ai akwai wasu diya, me yasa bai ɗauka ya ba su ba? Da in ya san akwai wanda ya fi mu fahimtar, sai ya ce kai wane, ga littafin nan, karantar da shi, saboda na san kai ne ba za ka ci amana ba. Amma kana nan ɗin, muna nan ɗin, ya ɗauko ya ce gashi. Wallahi mu mun fahimci wannan da'awar, wallahi mun fahimce ta. Kuma fahimtar da'awar nan ba komai ba ne fa, a abu biyu ne: ikhlasi da karatu. In ka tsarkake niyya, ka kuma zama kana karatu, wallahi Allah zai fahimtar da kai da'awar nan. Kuma wannan da'awar ba ta da bambanci fa da da'awar su magabatan nan. Ba a cikin manahij da suka gabata na magabata, babu wani abu da aka kirkiro a cikin wannan gurin. In ka shiga littattafan nan da aka buga, aka rubuta su, wanda suke magana akan manhaji na salaf, wallahi babu ɗaya da aka kirkiro a nan wanda zaka samu yana da bambanci da wancan. Babu. Ai misali yanzu kamar duk in ka shiga cikin waɗancan littattafai da aka rubuta manhaji na salaf, tsakani da Allah za ka ji suna ƙoƙarin yagewa da fige wanda ke cikin su ke tare da shi ahli sunna. Za ka samu? Wallahi ba za ka samu ba. Wallahi ba za ka samu ba. Saboda salama ce bashiru wala tunfiru wa yassiru wala tu'assiru. Kullum ku dinga bishara kuna jawa, kada ku dinga kore na cikin ku. Wai mutum ne kana tare da kai, sallah ɗaya, masallaci ɗaya, tafarki ɗaya, malami ɗaya, amma zai ga cewa wai yana so ya fige kace kai baka fahimci karatun ba. Ina wallahi ko kai ne ka fahimci karatun, saboda kai ka ɗauka cewa duka ɗaya ake, kuma ba shi zai hana a samu saɓani ba. Sahabban annabi ma sun samu saɓanin fahimta, ballantana wanda suka zo a baya. Kai ta kai mu har yaƙi sahabbai sun yi, har jini ya zuba, kai ba jini ba, rayuka ma sun salwanta, amma baka ji wani ya fige wani ya ce wane bai fahimci tafiyan annabi ba. Babu, wallahi babu wannan, babu wannan. Kullum suna jin ƴan uwa ne su, saɓaninsu bai raba su ba. Irin saɓanin da ake magana shine irin wannan babban saɓani na usul, na asali. Yanzu babu yanda aka ce muna tare da 'yan shi'a, ba mu ba su. Ba yanda aka ce muna tare da 'yan ɗariƙa, duka guda biyun ba mu ba su. Ba yanda aka ce muna tare da wai 'yan ƙur'aniyuna. Muna tare? Ba ma tare. Amma duk wanda ya yarda da cewa Annabi sallama shine annabi kuma shine kadai za a bi, sahabban sallama su ne abin koyin mu, kuma muka ga yana aikata duk abin da annabin sahabbai suke yi, wannan da mu so shi ko da akwai wani saɓani tsakaninmu da shi. Wannan musuluncin kenan. Ta ina ne ni na samu garantin to a kawo min certificate ɗina daga sama cewa ni ne kaɗai ahlus sunna? A kawo min certificate ɗin da dan ce ni ne kaɗai nake bin manhajin sunna. Wallahi ban da shi. Duka kowa ƙoƙari mai saddidu ne wa qaribu. Kawai ku yi ƙoƙarin kusantan daidai. Kowa kusantan daidai yake, ba wanda ya sai ce shi yana kan daidai 100%. A kawo mana shi mu gan shi, babu shi. Da haka shawarar nake bayarwa, abin da zai kawo waɗannan ɗinki tsakanin wannan fahtalafu ɗin, saɓanin da na wajen da na gidan, shine wallahi tsoron Allah da karatu. In dai ba za ka dinga karatu ba, an ringa ƙwallo da kai kenan. Wallahi an ringa sa ka kaman ball ana buga ka. Ka cire duk wata hayaniya, cire girman kai. Shekaru ba hana karatu. Ƙarancin shekaru ko yawancin shekaru, yawan iyalai ko ƙarancin iyalai ba sa hana karatu. Ka ɗauki littafin ka kawai ka je ka tsuguna ka ɗauki karatu. In kana karatun nan zai rage maka zaman gulma da kashe wando, zai rage maka wasu abubuwa da za a zo ana cusa maka a cikin zukatanka su yi tasiri. A wannan ya ɗauke ka ta can, gobe kana sake hannu, gobe ka koma kama hannu, jibi kana jilsa gagata ka bari. Wani an goma haka na gan shi, wallahi da wandansa a rabin sawu, Sai wata rana kuma na ga ya sake wando, wai ya samu wata fahimtar ce. Ha, ya ci gaba yana sake hannu, daga baya na ga yana kama hannu. Yana kuma ya koma yana sallah shi kadai, wai kuma wai shi ma duk wata fahimtar ce. Irin wannan abubuwan wallahi duk rashin karatu ne, kuma da rashin tsarkin niyya. In da ka sa tsarkin niyya, Allah ta'ala zai taimake ka, Allah zai taimake ka wallahi. Ka dinga karatu kana neman taimakon Allah. Amma in ka tsaya kawai kullum wai kai sai dai abin da wani yayi moye baka, wai kai ba za ka je ka nemo naka ba, kana cikin matsala wallahi, kana cikin matsala. Sai ka ga ana ce maka ana faɗa da ƙungiya, kuma bayan ƙungiyancin ake yi. Saboda duk wannan rikicin ƙungiyan wallahi kada ka ɗauka, kada ka ƙara, kada ka raba, duk son shugabanci ne da kuɗi. In ka cire wannan ba komai a ciki. Wani na ganin shi shugaba ne, shine zai ƙulla zai warware, za a zo a dunkula a bashi. To ta yaya za a yadda a yi haɗin kai tsakanin wancan ƙungiyar da wancan ƙungiyar? In aka yi haɗin kai to ya samu matsala, saboda daga zarar an yi haɗin kai da ce to daman duk da aka zo haɗin kai da an ce a ji tsoron Allah. To daga zarar an ce a ji tsoron Allah, to fa ilimi ba za a sa. To shi ya san halabar shi da ilimin, dole zai sauka. Kuma duk jagororin ƙungiyoyin nan ka duba, in dai an ce don Allah a zo haɗu ne, dukkan su ba wanda zai sake zama shugaba a cikinsu. Saboda akwai sun musu fintinkau ta ɓangaren ilimi, wasu ma 'ya'yan cikinsu ne, duk sauka za su yi wallahi. Sai ga ana son mulki nan gurin ba wajen siyasa ba ne, ba wajen siyasa ba ne. Yawa, waje ne wanda ake karantar da tsagwaron addini da aƙida. Abin da ya kafa nan gurin aƙida ne da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan ba wani abu a ciki. Ai kamar ni ne yanzu ka zo ka ce min to wai duk wani ɗan takara ya zo, in zo in ji manufofinsa. Na ruwan da kai manufofinka, ai kowa ya san manufofin. Ni yanzu ina da wata manufan da tafi sauran al'umma ne? Ni yanzu akwai wata manufan da nake da ita wanda tafi sauran mutane? Ba mutanen da ba su da ruwan sha, babu wuta, makaranta, asibiti, wuta, tsaro, hanya, waɗannan ababe tun 99, 1999 har yau babu guda ɗaya da aka gyara. Har yau ba a wuce matsalan wuta ba tun 1999. Har yau ba a wuce matsalan ilimi ba, ba a wuce matsalan tsaro ba, ba a wuce matsalan asibiti ba, ba a wuce matsalan hanya ba, kullum sai an yi hatsari an mutu. Ba a wuce matsalar ruwan sha tatacce ba, sauro kullum cizon mutane suke yi, typhoid kullum kama mutane yake yi. Babu matsala ɗaya tun 1999 da aka fara zuwa yau da aka ce an kawo ƙarshen ta. To kana da wasu matsaloli wanda ya fi wannan? Babu su. In akwai guda ɗaya ce, kuma akwai ɗan takarar da shi ka san ba zai maka ba. Yanzu kai ka san duk wani ɗan takarar da za a ce maka ba zai bi Allah, yadda Allah shine abin bauta ba, kuma bai da Annabi sallama shine annabinsa ba, kuma bai yadda cewa sunna ita ce tafarki ba, yana da wani tafarkinsa, hala ɗan shi'a ne, hala ɗan ƙur'ani ne, hala ɗan ɗariƙa ne. Wannan ɗan takarar ko ka ce zo ku zauna shi, kai ma ka san kana so ka ci kuɗinsa ne kawai. A maganar gaskiya ne, kuɗinsa kawai kake so ka ci, domin kai ka san ba yanda za a yi mai wannan aƙidar ya zo ya kare maka aƙidarka. Kuma duk siyasan da ba ta kare maka aƙidarka ba, wallahi kada ma ka yi ta, ba ta da amfani. Kada ma ka ce to ai saboda kaza maslaha, ba wata maslaha, maslahanka a cikin kabarinka take. Wallahi a duniya baka da wata maslaha, maslahanka cikin kabarinka, ka je ka gamu da Allahnka lafiya, maslahanka kenan kawai. To duk ɗan siyasan da zai tsare maka mutuncinka, ba za a zo ana kama ka a ce sai ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a ko ɗan izala ya belinka ba. Shine kawai da aka zaɓa. Da haka ba sai ya zo ba, ya je ya zamansa kawai, ya je ya zamansa. Nan wajen Allah zai sauƙi. Wallahi mun fahimci manhajin nan fahimta na ƙwarai, Kuma a kai muke, kuma ba ma roƙon Allah ya sa wani abu ya zo ya kau da mu akan wannan manhaji. Yawa, amma dai gaskiya mu dinga karatu, wallahi mu dinga karatu, mu cire son shugabanci da son kuɗi. Wallahi mu cire. In mun ce wai kuɗi muke so ko shugabanci muke so, mun ringa wahala kenan, kuma sai mun ci amana. Dole sai ka ci amana. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahida, mutane ba su kasance ba sai al'umma guda, fakhtalafu, sai suka saba, walaula kalimatun sabaqat min rabbik, da ba duk wata kalma ba da ta riga ta gabata daga Ubangijinka ba. Wata kalma kenan? Sabanin da aka yi nan, Allah ya ce da ba duk wata kalma ba, laqudiya bainahum, da an yi hukunci tsakaninsu, da an dirkake su, da an halakar da su. Wata kalma kenan?
Cewa kowa za a kama shi akan lokacin shi ne.
Cewa Allah subhanahu wataala zai jinkiri har sai tashin kiyama ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda sauran al'umman an musu irin haka, an dirkake su. To amma wannan al'umma ta ci albarkacin abubuwa guda biyu, ɗayan kuma yana tare da ɗaya ne. Annabi Muhammad sallama shine abin farko, sai kuma istighfari, wanda kuma shi ya koyar da istighfari. Za kana tafiya kana istighfari, kana tafiya kana istighfari. To amma ba shi wai dai hana kuma a ce wai Allah yayi azaban ba. Gamammiyar azaba ce Allah ba zai yi ba, amma yanki, guri, mutum, duk Allah zai iya yi. Allah ce da ba don wannan kalmar cewa za a yi jinkiri har zuwa lokacin da ran kowa zai fita da gangan jikinsa a je a gaban Allah ba, da an riga an yi hukunci fi ma fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke sassaɓawa. Wani ya ce akwai wasu allolin banda Allah, wani ya ce kaza sunna ne, wani ya ce kaza bid'a ne. To Allah da sai ya yi hukunci, amma sai an je can za a ga masu gaskiya, za a bambance tsakanin masu gaskiya da maƙaryata. Shi yasa Abdullahi dan Umar yake cewa law ya'lamu nasu, inji Annabi kenan, law ya'lamu nasu ma a'lamu, ya ce wallahi da mutane sun san me na sani, inji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, min alwahdati, law ya'lamu nasu ma a'lamu min alwahdati, da mutane sun san abin da na sani game da abin da ya shafi haɗin kai. Yake cewa ma sara rakibun bilailin wahdahu, ya ce wala da ba wani mahayin abin hawa da zai hau dabba ya ce shi kaɗai zai kama hanya ya tafiya. Yace wallahi sai ya samu abokan tafiya. Da wai mun san abin da ke cikin rarrabuwa na hatsari, da mutum ɗaya ba zai ce shi zai hau mashin ɗinsa ya tafi anguwansu bayan kuma ga 'yan uwansa ba. Wannan ya nuna kai ka duba fa wannan kaga ba wani abun warewa ba ne. Daga cewa ni ina sauri, wani ya ce to ni ba zan tafi, ya ce ya kama hanya. Annabi ya ce wala da sai an jira juna, in dai a hidimar lamarin duniya ana so a haɗa kai, ina kuma ga lamarin addini. Ba za ka taɓa warewa kai kaɗai ba ka yi nasara. Nabi sallama ya ce ba wanda kirkeci take ci sai wanda ya ware. Haka dan ƙungiyoyin nan duka a yi watsi da ƙungiyancin nan, a zo a haɗu kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ga an gudu tare, an tsira tare. Amma mu ba ƙungiyancin da ƙungiyar muke yaƙa, ba wai wanda suke ciki ba. Wanda suke ciki mu wallahi muna son su, ko ni in ce ina son su. Bayan da ra'ayin ga wajen kai kana wata ƙungiya, matuƙar ba mukaffira ba ce bid'ar, wai kuma in ji wai na tsane ka, wallahi wannan ba sunna ba ne. Ka je kai karatu kawai ka tabbatar da haka, wallahi ba sunna ba ne. Daga ɗan izala kamar ka ga, to me bambancin ka da shi kenan? Shi yana jin haushin ka, ya maka makirci a kama ka, ya sa a yi maka kaza, a yi maka kaza. Kai kuma ai musuluncin cikin zuciyarsa kake dubawa kawai, musuluncin kake dubawa, ba za ka bi shi akan batansa ba, ko batansa sunansa bata, kuma ba za ka taɓa yadda da ita ba har ila yawmil qiyamati. Ƙungiyarsa haramun ne. Amma in ka gan shi a matsayinsa na ɗan musulmi, kai da ɗan uwanka musulmi ne. Wannan kuma shine musuluncin. Amma yanzu an zo an dasa mana gaba, mutum yana practicing sunna, hala yana da wani laifi guda ɗaya, to an sa dole he na tsane shi ma kuma ya tsane ni. To a gaya mun wani musuluncin ne faɗa haka?
Wallahi Musuluncin bai faɗa ka ba. Dole sai mun koma mun haɗa kai. Kuma abin da zai haɗa kanmu Qur'ani da hadisi. Kuma Qur'ani da hadisin nan dole a bisa karatu za mu fahimce shi, ba bisa kawai jahilci ba. Wannan kawai maganar gaskiya ke. Lokaci yayi ko? A yi haƙuri, abin bai tafi ba. Za mu tsaya a nan gurin insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah ta'ala ya mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.